A lokacin za ka ga nadama, a lokacin za ka ga da na sani ta girmama a zuciyar mutum. Yayi a wannan lokaci, a yayin da makaki da maye na mutuwa ya auri mutum. Wannan sa'a ɗin bawa a cikinta yana kallon farkon tafiyarsa zuwa lahira, a yayin da yake ganin ƙarshen zamansa a nan duniya. Saboda haka ne za ka ga nadama, za ka ga da na sani ya girmama a cikin zuciya, saboda babu wani daga cikinmu face sai ka ga yana da wata zamiya a rayuwarsa. Babu wani daga cikinmu face sai ka ga yana da tasgaro a rayuwarsa. Babu wani daga cikinmu sai ka ga a rayuwarsa lalle gafala ta aure shi, akwai wani lokaci da ya tsinci kansa a gafale. Sannan kuma za ka ga yana da wasu abubuwa waɗanda suke ba daidai ba. Saboda haka ne yayin da wannan sa'a ɗin ta zo, za ka ga mutum yana jin nadama a kan sakacin da ya yi. Wannan lahaza ɗin, wannan sa'a ɗin ita ce lokacin muwajaha, lokacin da aka yi gaba da gaba, aka yi fito na fito da mutuwa, kuma ita za ta yi nasara, ba wanda zai iya tunkuɗe ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana umarni a cikin hadisi ingantacce mu dinga yawaita tuna mutuwa, saboda tuna mutuwa kamar sara ne ana duban bakin gatari. Tana daidaita wa mutum zamansa, tana sa mutum ya faɗaka, tana sa mutum ya san waye shi, tana sa ka san kanka. Amma idan baka tuna ta, ka gafala, ka zauna kawai ka razibe har sai tanda ta dirga gare ka, to lalle za ta tsince ka a gafalalle, wanda kuma wannan ba zai ja maka wani abu abun yabo ba. A ruwaya ta al-Imam tabari da Baihaqi daga hadisin Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, da ruwaya ta Ibn Hibban da waninsa daga ruwaya ta Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: akthiru, ku yawaita, ku yawaita zikira hadhimin lazzat, tuna mai yanke jin daɗi. Ku yawaita tuna mai yanke jin daɗi. Ashe ana son yawan tuna mutuwa, saboda za ta sa mutum ya faɗaka, ya shiga taitayinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wannan umarnin ne saboda alkhairin da yake ciki ga muminai bayan Allah na gari. Ya yi mana wannan umarnin saboda alkhairin da ke ciki ga wanda ya gafala. Wanda ya gafala in ya tuna ta zai farka. Wanda yake salihi mumini in ya tuna ta zai ƙara ƙaimi, zai ƙara ƙaunar Allah da ƙaunar abin da yake gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya a yayin da wani lokaci ya kwanta. Da ya kwanta, Sayyidina Umar ya shiga gurinsa, da ya tashi sai ya ga shatar tabarmar kaba wacce aka saƙa ta da irin ganyen dabino duk a jikin ƙirjinsa sallallahu alaihi wasallam. Aka ga wannan shatar, suka tambaye shi cewa ba ma rikan maka katifa wacce za mu zuba rimi, za mu zuba rimi a ciki ta yi laushi, ka riƙa kwanciya a cikinta, kana kwanciya a kai domin ka guji wannan shatar, ka guji wannan dabbara dabbaran da ya fito maka na shatar tabarmar kaba. Suna faɗa masa wannan, ya ce: mali walid duniya, ina ni ina duniya, ina ni ina duniya, ina ni ina ita, inna ma ana wa duniya. Ya ce kun ganni nan, ai tsakanina da duniya, misali na da misalin duniya karakibin, kamar mahayin raƙumi ne ko mahayin doki, matafiyi yana kan tafiya, istazalla tahta shajaratin, sai ya sauka don ya sha ‘yar inuwa a ƙarƙashin wata bishiya. Sun maraha wata rakaha, sannan ya tafi kuma ya bar wannan bishiya ɗin. Kaga wannan wani tashbihi ne mai kyau, a cikinsa akwai ishara na gudun duniya babba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shabbaha duniya, ya kamanta ta da matafi wanda yake kan abin hawa, ya ga wata 'yar inuwa a gindin bishiya, rana ta kwalle, ya ɗan sauka zai ɗan sha inuwan nan. Ai kaga ba zai kishin gide ba, ba zai bararraje ba, ba zai miƙe waya, ba zai miƙe kafa ba, shi da yake da tafiya a gabansa, kawai ya zauna ne don ya ɗan me, ya ɗan sha inuwa kaɗan. To kaga zaman duniya kamar ɗan shan wannan inuwa ɗin ne, ita kuma wannan tafiyar kamar tafiya ce zuwa lahira. Kai kuma matafiyin kai ne mai tafiyar, kai ne mai tafiyar. Kaga wannan tashbihi ne wanda a cikinsa akwai ishara babba ga cewa kun fi duniya ka annaka gharib aw abiri sabilin, ka zama kaman bakunta ka zo kawai. Kaga bako ko ai baya miƙe kafa, ko kuma ka zama ɗan tafarki wanda ruwa ya mamaye hanya, yake naɗa kafarsa zai ɗan ƙetare ta gefe kar ya faɗa ka kuma ya fallatsan masa. To haka za ka yi alaƙarka da ita. Shi yasa ya ce mali walid duniya.
Me ya haɗa ni da duniya? Ya kawo wannan misalin. To wannan yana gwada mana ba abin da yake gwada mana illa a duniya qasiratun, ƴar ƙarama ce, ƴar ƙarama ce. Ko da ka rayu ka ninka shekarunka ba su da yawa, ko da ka rayu ka ninka shekarunka, to a wahala kuma za ka ƙare. Wahala ta me? Wahala ta tsufa, wahala ta rauni, wahala ta ƙafa. Jiya na gaba wani bawan Allah, na ce me yake jira? Ya ce gwiwoyin ne sun ƙi su taku. Na ce me ya faru? Ya ce shekaru ne. Na ce ai kayi 80. Ya ce ai na gota, ai na fi 85 ma. Na ce kuma so kake ka ji kana dira akan kafafuwa? Ai sun daɗe suna ɗaukan ka, sai dai kuma haƙuri. Takalman sai miƙa masa akai. To kaga wannan, ko da ka rayu ɗin akwai shekara, to akwai ƙalubale a gaban ka, akwai sanda abubuwa ba su da daɗi, kawai dai rayuwar dai ake. Akwai kuma sanda ma za ka iya zama wa mutane liability, ka ɗaura musu nauyi na kulawa da kai, a ɗauke ka a share maka guri a har sai a ƙosa, har kai kanka ka ƙosa, amma ka rayu ɗin kenan da daɗewa. To kaga akwai tarraƙi da jarrabawa. In ka rayu da daɗewa akwai wahalhalu, idan baka rayu da daɗewa ba, to abin da ake nema ka ci jarrabawa, ka yi abin da Allah ta'ala ya halicce ka don wannan abin, shine bautarsa. Ka san Allah ta'ala, ka kuma bauta masa, ka kuma aikata alkhairai da da'a. Ya bayan Allah, tuna mutuwa yana kaskantarwa da mutane wahalhalu, irin wahalhalun duniya. In ka tuna ma mutuwa za ka yi, sai ka ga wannan wahalar karama ce. Sannan masifofi da suke faruwa ga mutum na duniya, in ya tuna zai ma mutu, sai ya ga waɗannan masifofin ba wani abu ba ne. Sannan yana karanta girman duniya a idan mutane muminai. Sannan yana sanya gafalalle ya farka daga cikin bacci na gafala. Sannan yana sanya mai kasala ya zage dantse cikin aikata alkhairai da da'a. Wayannan abubuwan duk tuna mutuwa yana haifar da su. Ya bayan Allah, mu sani wanda duk yake tuna cewa kullun duniya kullun mutuwa lallaɓowa take zuwa gare shi tare da tafiyar kwanuka. Duk sanda aka ce yau Juma'a, gobe Asabar, ka ƙara matsawa, ta ƙara matsowa. Jibi Lahadi, ta ƙara matsawa, ka ƙara matsowa. Saboda ita rayuwa ma'adud, a ƙididdige take. Idan ƙidayar ta ƙara, ba a ƙarawa. Dukkan sanda shekara ɗaya ta tafi, to mutuwa kuma ta ƙara matsoka. Dukkan sanda wata ɗaya ya tafi, mutuwa ta ƙara matsoka. Dukkan sanda wuni ɗaya ya tafi, mutuwa ta ƙara matsoka. Ya bayan Allah, mutuwa dab take da ta fitar da kowa daga duniya sanda nasa zuwan ya zo. Ya yan uwa masu girma, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya jarrabe mu da mutuwa ba don komai ba don ya jarraba mu. Mu yi duba zuwa duniya, mu yi duba zuwa wanda suka rayu a cikin duniya kafin mu. Shin a cikinmu akwai wanda ya ga wani yana rayuwa a yanzu kuma shekararsa 200? Babu. A shekara 200 ba a yi rayuwa ba ne? An yi. Amma duk wanda suka yi rayuwa a shekara 200 baya sun yi rayuwar kamar yadda muke, suke shakar iska, suna cin abinci, su kai su komo, su shiga su fita, su tashi su tsaya, su sa su cire, su ci su sha, sun yi hakan. To a yanzu a cikin shekara 200 kat a nan doron ƙasa za a iya nuna ɗan shekara 200? Kaga babu. Kaga wannan jilin gaba ɗaya sun ƙare. Ina ƙarnonin da suka gabata? Ina mutanen cikin ƙarnonin gaba ɗayansu? Alkullu mata, kowanne ɗaya ya mutu. Saboda haka Allah ta'ala ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Hakika kai manzan Allah zaka bar duniya. Wa innahum, hakika su ma kafiran nan da suke cizguna maka, suke maka izgili, suke maka idaya kala kala, mayyitun, su ma za su mutu. Za ku tattaro gaba ɗaya zuwa gaban Allah, Allah ta'ala kuma ya raba hukunci. Ya bayan Allah, mu sani babu wani mutum fa sai mutuwa ta sauka gare shi. Wannan lamari ne wanda babu saɓani a ciki. Allah ta'ala ya hukunta haka akan kowa. Allah ta'ala a wata aya ya ce duk wani rai za'iqatul maut, mai ɗanɗanon mutuwa ne. Ba zai ɗanɗani mutuwa ba, mai ɗanɗanon mutuwa ne. Jumla ce wacce take ismiya, khabariya, labari take bayarwa. Wannan kuma yana fa'idanta da tabbacin abin da ƙarfin tabbatar abin. Kullu nafsin za'iqatul maut, ya ɗanɗani, mai ɗanɗana ne kawai, ya ɗanɗana kamar ma ka mutu kawai. Sannan Allah ta'ala ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan, muna jarraba ku da sharri, muna jarraba ku da alkhairi. Ashe sharri in ya afku ga kai wasu abubuwa na ƙi jarraba ce, alkhairi jarraba ce a nan duniya. Fitnatan, dan mu jarrabe ku, wa ilaina turja'un, amma dai ƙarshen magana zuwa gare mu za ku dawo. Kowa mu saka masa da muka jarrabe shi da sharri, da muka jarrabe shi da alkhairi, yayi da wannan. A A wata ayar Allah ta'ala ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut, wata daban, duk wata rai mai ɗanɗanon mutuwa ce, thumma ilaina turja'un, sannan izuwa gare mu za a dawo da ku gaba ɗayan ku. A wata ayar Allah ta'ala ce kullu nafsin za'iqatul maut, duk wata rai mai ɗanɗanon mutuwa ne, wa inna ma tuwaffawna ujurakum, kuma ana cika muku ladan ayyukanku. Za a cika muku ladan ayyukanku yawmal qiyama, a wuni wanda za a tsaya a gaban Allah ta'ala ranar tsayuwa, za a cika kowa ladan aikinsa. Ashe kenan sha'anin na ba wai za a mutu ko ba za a mutu ba ne ba, za a mutu. Sha'anin na me kai idan za a cika maka ladanka, sha'anin me kai da jarrabawa ta rayuwa da mutuwa da aka baka, me kai da wannan, ka ci jarrabawa ko ka faɗi. Allah ta'ala ce a wannan cika ladan aiki, faman zuhziha anin nar, wanda aka zamar da shi, aka tserar da shi ga barin fadawa wuta, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna, faqad faz, wannan ya rabauta. Ashe harkar rabauta da falah, tsira daga wuta, shiga cikin aljanna, wannan shine. Ya bayan Allah, mu sani Allah ta'ala ya rubuta wa kowa karewa, kowa sai ya kare, babu wanda zai dawwama a nan duniya. Albaqa'u lillah, dawwama ta Allah ce shi shi kadai. Allah ta'ala ce kullu man alaiha, duk wani wanda yake doron ƙasa fan ƙararre ne, shi ma ba ta aka zai kare ba, kawai ƙararre ne, ƙararre sunansa. Sannan kuma wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram, abin da kawai zai yi saura zatin Ubangijinka ma'abocin girma da ɗaukaka, wannan kawai shine zai yi saura. A wata ayar Allah ta'ala kuma ya ce kullu shay'in halikun, duk wani abu sai ya halaka, halakakke ne ya halaka, illa wajhahu, sai mulkin Allah kawai shine baya halaka, amma kowanne abu sai ya halaka. Sannan ya bayan Allah mu sani, shin akwai wani mutum wanda zai iya tserewa mutuwa ne, ya tsere ya ɓuya a wani gu da ba za ta zaƙulo shi ba? Babu, kowa zai mutu. Kamar yadda ruwaya ta tabbata a cikin sahihai na al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim, daga hadisin Aisha ta radiyallahu anha tace ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahabba liqa Allahi ahabba Allahu liqa'ahu, wanda duk yake son haɗuwa da Allah, Allah shi ma yana son haɗuwa da shi. Waman kariha liqa Allahi kariha Allahu liqa'ahu, wanda duk yake kin haɗuwa da Allah, Allah ta'ala yana kin haɗuwa da shi. Aisha radiyallahu anha sai ta ce ya ma'aikin Allah, awa karahiyatul maut, kin haɗuwa da Allah shine kin mutuwa? Ta ce ai fa kulluna yakrahul mauta, kowanne ɗaya daga cikin mu yana kin mutuwa. Shin kin mutuwa shine kin haɗuwa da Allah? Tunda in kana kin haɗuwa da Allah, Allah ta'ala yana kin haɗuwa da kai. Sai manzo Allah ya ce a ba haka ba ne. Ai idan mumini ya zo mutuwa, mala'iku suna yi masa bishara da rahamar Allah yadda yaddar Allah. Idan suka yi masa bishara da rahama ta Allah da yaddar Allah, sai ka ga ya so haɗuwa da Allah ɗin, ayi a gama mamana. Kamar yadda an ɗau gawar zai riƙa ta ƙaddimuni ƙaddimuni, a kai ni a kai ni, saboda karama da ya gani. To kaga wanda yake son wannan, Allah shi ma yana son haɗuwa da shi. Amma wanda yake fajiri, idan ya zo barin duniya, mala'iku sai ne masa bishara da fushin Allah a maimakon ridallah, sai su yi masa bishara da fushin Allah. Idan ya ga fushin Allah aka yi masa bishara da shi, sai ya ga zamansa a duniya ashe ya fi tafiyarsa lahira. Sai ya ga ashe wannan duniyan ma da yake ciki a aljanna yake ciki, tafiyar da zai yanzu zai sha azaba. Yayin da mumini kuma in ya ga wannan bishara din, zai ga ashe zamansa a duniya a kurkuku yake ciki, ashe lahira ita ce aljannarsa. Sai ya so haɗuwa da Allah. Shi kuma wannan tunda an masa bishara da fushin Allah, sai ya ƙi haɗuwa da Allah, a nan ma sai Allah ya ƙi haɗuwa da shi. Shine tafsirin hadith ɗin, amma ba wai ƙin mutuwa ba ne, saboda kowa a ɗabi'a ta ɗan adam yana ƙin mutuwa. Shi yasa idan abin sababin mutuwa ya zo, kowa za ka ga ƙoƙari yake ya tsira, kada abin ya afku gare shi, duk dai da duk gudunsa kuma sai ta afku. Amma dai wannan ɗabi'a ce ta rai, tana ƙin mutuwa. Wannan ba yana gwada ƙin mutuwa shine ƙin haɗuwa da Allah ba, ba yana gwada kuma wato son haɗuwa da Allah shine son mutuwa ba, ba wannan yake gwadawa ba. Ya bayan Allah, babu makawa kowannen mu zai mutu, babu wanda yake da iko ya tsere mata. To ina mutum zai tsere? Allah ta'ala yana faɗa, qul innal mauta alladhi tafirruna min, ka ce wannan mutuwar da kuke tserewa daga gareta, fa innahu mulaqikum, a nan za ku ci karo da ita. At-talaqi, inda kake tahowa, to daga nan direction din, idan gabas kake guduwa, to ita kuma ta gabas za ta taho.
Kaga kana tawa daga yamma ka yi gabas, ita kuma sai ta taho daga gabas ta yo yamma. Kaga sai ku yi mai da ita fuska da fuska, shine at-talaqi. Fa innahu mulaqikum. Inda kake gudun anan zaka samu a bakka. Ita ba ta baya take biyo ka ba, ta gaba ne. Summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, sai a maida ku zuwa masanin ɓoye da sarari, sai Allah ta'ala ya baku labarin abin da kuka aikata. Kaga dai kadiyar duka ta me ka aikata ne, ba zancen mutuwa da rayuwa ba ne, wannan jarrabawa ne. Wannan ita ce mutuwa wanda babu wanda ya isa ya gudu. Zaka ga mutane suna guduwa zuwa likitoci, mutane suna guduwa zuwa ɗakunan shan magani, mutane suna guduwa zuwa asibitoci, suna tafiya daga birni zuwa wani birnin, suna tafiya daga wata daular zuwa wata daular, daga wani gari zuwa wani gari. Duk me suke nema? Lafiya. Amma sai kaga wani sanda ya gudu a can zai haɗu da tasa. Duk inda ka gudu tana nan. Ina mutum zai gudu idan ta sauka gare shi? Zukata suna kinta, amma kuma ba makawa sai ta sauka. Idan rashin lafiya ya sauka ga mutum, zaka ga yana ta ƙoƙari, yana ta ƙoƙari, duk abin da zai kashe fi ijadil ilaj, ya zai samar wa da kansa magani, ko nawa zai kashe in dai yana da shi. Duka ƙoƙari dai ya samu lafiya, kar ya me, kar ya mutu. Duka ƙoƙarin da in rashin lafiya ya zo, ya ta ƙoƙari, ya ta ƙoƙari, ya ta ƙoƙari dan ya sami at-takhallus daga afken mutuwa. Amma ina, lakinnahu la yastaqi idza nazala. In fa mutuwar ta sauka, gama kashe komai, duk likitocin duniya su zo su taru a kanka, ƙwararru duka su zo su taru a kanka, sanda za ta sumamo ma ba wanda zai ga sanda ta zo, ba kuma wanda zai ga ya aka yi da kai. Wata duniya ce daban daga kai kuma sai wasu bayanai wanda ta labaran na wasu duniya ne, wanda daga kai sai wanda Allah ya horewa na wayancan duniyar su za su ji wannan. Ya bayan Allah, lallai lallai mu farka daga gafala, mu fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar aikata alkhairai da da'a a wannan rayuwar da aikata nagari. Mu guji yawan zarge-zarge, mu guji hasada ma juna, mu guji ƙin juna, mu guji gaba da juna. Duk abin da Allah ta'ala ya hukunta na rayuwa, ka yi imani, ka miƙa wuya, ka yi imani da ƙaddara ta alkhairi ko ta sharri. Kada ka halaka kanka kafin halaka wacce ta zo ta qada'ullahi ta zo ta tafi da kai gaba ɗaya. Ma'ana ka yi rayuwa cikin shan wahala. Ka bi Allah subhanahu wataala, ka bi manzon Allah, ka bi alqur'ani. Idan kai wannan, ka rabauta a nan duniya. Sannan mu riƙa roƙon Allah ta'ala ko yaushe ya tsare mu daga fitinar rayuwa. Mu riƙa roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga fitinar mutuwa. Mu riƙa roƙon Allah ta'ala ya sanya mutuwa ta zama hutu gare mu daga dukkan wani sharri. Ibadallah, yaqulu Allahu jalla dhikru: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wa yaqulu salawatullahi wa salamuhu alaihi: man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أصلح لنا في ذرياتنا. اللهم ألهمنا رشدنا وقنا شرور نفوسنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك الأمن والسلام في جميع بلاد المسلمين.